Jafaru babban kadiyar da take faruwa kwanan nan ba, waliyin Los Angeles, waliyin Los Angeles, an gama yayatawa annabi bai san gaibu ba, karama baku da karama baku da kaza, sai gashi kuma kwanan nan kwatsam abu ya faɗo, ai Jafar akwai karama, Jafar akwai karama, ya faɗi cewan gobarar Los Angeles ɗin nan za a yi ta, ya faɗi gobarar Los Angeles za a yi ta. To amma kuma karamar tashi ta gano masa cewan a Los Angeles za a yi gobara, karamarsa kuma ta kasa gano mai za a bindige shi ya mutu. Ina hankalinku yake? Ina hankalinku yake? Ku za ku iya karyata shehin kowa, amma ku in naku yayi. Da ya karamarsa ta Los Angeles gaskiya ne, kuma ma ya rasa ma wani irin karama ce wannan. Aka tsallake Daura, aka tsallake Kano, aka tsallake Najeriya, aka tsallake Maiduguri, aka tsallake Najeriya, karamar ta rasa yadda za ta faru sai a Los Angeles, wutan gobarar Los Angeles. Shekara da shekaru ana yin wannan gobaran fa, garin ya saba samun irin wannan abubuwan da suke faruwa na wuta da gobara yana faruwa a garin. Ya zo daidai da shekaran da ya faru, shi kuma Jafar ya yi magana, shi kenan yanzu shine aka ɗauko ana cewa yanda ka san ya faɗi wani kaza, dama ya faɗa za ta faru. In kuma ka ce ba salafe manzan Allah ya faɗi kaza zai faru, ƙarya ne, annabi bai san gaibu ba. Jafar shi kuma a firasar da ta tashi bayyana sai ta bayyana garin kafirai Los Angeles. Salafiya, ku daina damun kanku, ku dinga bincikan kwakwalwanku, notunan tunaninku sun sunci. Ya rasa yadda zai karama sai a Los Angeles, ya kuma karamar tashi ta kasa gaya masa cewa za a zo har masallaci a harbe shi. Kaga wannan mai tunani yana jin ku kawai zai gane wawaye ne ku, yanda manzo Allah ya sifanta ku sufa haul ahlami, wawaye a tunani. Mutum na jin ku zai ga kun faɗi. Haza huwa. To gashi Jafaru yana faɗa bai ga ayar da ta ce a so annabi ba, suka make suka kare shi, suka ce daidai yayi. Kun ji wannan? Bayan wannan,
Ai Malam Ja'far ba annabi ne na fatawa Allah ya aiko ba, malami ne daga cikin malamai. Ya yi fatawa, duk fatawar da za a ji ya yi ta ne a Kano ko ya yi ta a Maiduguri ko ya yi ta a wani gari. To kai kuma ka samu kanka a wani garin daban, kuma ya yi ta ne a wani lokaci, kai kuma ka samu kanka a wani lokaci daban. Hatta tafsiran Malam Ja'far na Kano da na Maiduguri ko ba irinsu ɗaya ba, wallahi tallahi ba ko ɗaya ba irinsu ɗaya ba. Tafsiran shi na Kano da na Maiduguri ba irinsu ɗaya ba. Karatun shi na Bulugul Maram na Maiduguri da na ainihin wato Kano da na Bauchi ba irinsu ɗaya ba. To wannan yake nuna maka ƙwarewar shi da gogewar shi, wato kwakwalwar ba daskarar ba ce. Shi da kan shi na duba ina ya dace a yi kaza, ya yi dace a yi kaza. To shi kenan yana canza salo, sai kuma a'a, wani in ya zo da wani sabon salo sai a ce a to ai wannan ya saba abin da wane ya ce. Wannan na daga cikin kuskure jama'a. Ni ɗin nan yanzu wannan karatun Sharhu Sunna na faɗa muku da Sakwata zan sa shi, wa da zan yi shi daban, da zan tafi Gombe in je in sa wannan karatun, yanayin da zan gabatar da shi daban. O to amma ya za a yi kenan ini ina canza salo, sai in wani ya canza daga salon da nake kai sai ka zaɓe shi.
To masu mulki a irin wannan kasan me za su ce cewa Allah ranar tashin kiyama? Mutane babu ruwan sha, mutane babu magani a asibiti, ana maka operation sai a ɗauke wuta. Wani asibitin ba generator, wani asibitin ga generator babu diesel. Ka kai ziyara dukkan asibitoci da ke nan garin, ka kai ziyara ba wai a nan Kano kadai ba, ka shiga ƙananan hukumomi, ba a jihar Kano ba, ka shiga sauran jihohi inda za ka samu musulmai ne ke mulki. Mai mutum zai je faɗa Allah ranar tashin kiyama? Me zai faɗa? Sai ga mutum an kai shi asibiti yana buƙatar a yi masa aiki, amma an yi kwana 20 30 ba a yi masa aikin ba saboda ba wuta tsayayya. Wani asibitin sai a yi kwana 2 babu wuta, ga janareta kuma babu diesel ko ba likita. To dan Allah idan mutum yana mulki a irin wannan ƙasar me zai je faɗa Allah? Wai me daɗin mulkin da kuke rigima a kansa? Me daɗin sa da ɗanɗanin sa? Me gardin sa? Kuma shekara nawa zaka yi? Duk tsiyarka ko an ce maka riƙe shekara 30 ba za ka iya riƙe ba. Kai ka san ƙarya ne, domin duk masu mulkin nan yaron cikin su shine dan shekara 40. To nan gaba idan yayi shekara 30, ka san dai ko bai mutu ba ya kai lokacin da za a yi masa ritaya, ya kuma yi expire.
Hankalinsa ya fara canjawa, tunaninsa ya fara canjawa, kuma waɗansu sabon jini sun taso, irin yadda shi ma yana ganin shi sabon jini ne a yanzu, yayin suwa ne ya wuce. Shi ma waɗansu za su ce kuma shi kuma ya tsufa, kuma yayin su. To dan Allah, idan mutum bai aiki na gari ba, idan mutum bai kwatanta adalci ba, idan mutum bai tabbatar da dokokin Allah ba, idan mutum bai tabbatar da al'adalar istima'iyya ba, ko me zai faɗa gobe kiyama? Duk duniya su goyi bayan ka fa, in dai Allah baya tare da kai, kayan aikin banza.